Wa in kuntum, in kun kasance, fi raibin, kuna masu kokonto, min ma nazzalna ala abdina, akan abin da muka saukar ga wannan bawan namu Annabi Muhammadu, to fa'atu bi suratin min mithlihi, ku zo da wata sura kwatankwacin Alƙur'ani, ku zo da wata sura kwatankwacin Alƙur'ani. Waɗu shuhada'akum, sannan ku zo da masu shaidanku akan wannan suran, min dunillahi, kuma bayan Allah, in kuntum sadiqina, in kun kasance masu gaskiya. In kun kasance kuna kokonto akan abin da aka saukar wa Annabi, cewa wannan abin da Allah ba daga Allah bane, to ku zo da kwatankwacin Alƙur'anin. Allah ya ce fa in taf'alu, fa in lam taf'alu, wallahi ba za ku iya ba, walan taf'alu, sai Allah ya sake rantsewa, har abada ba za ku iya ba. To ku sani, fattaqun naral lati waquduha an-nas wal hijara, ku ji tsoron wuta wacce makamashin wannan wutan mutane ne da duwatsu, uiddat lil kafirina, Allah ya tanadawa kafirai. Ko kwanto kenan fa akan abin da aka saukar wa manzon Allah. Allah yake cewa kafirai, wallahi in kun kasance kuna kokonto akan abin da aka saukar wa Annabi, to ku zo da kwatankwacin ta. Ba za ku iya zuwa da kwatankwacin Alƙur'ani ba. To wannan Qur'anin ita ce mafi girman mu'jiza na Annabi Muhammadu sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Da haka ne wata rana manzo Allah ya zo ya sai na Umaru yana karanta a Taura, yake cewa.